Da gaske ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jijjiga da shigar Kwankwaso jam'iyyar ADC? Bayan shigar tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, zuwa jam'iyyar ADC, rahotanni sun bayyana cewa jam'iyyar ta ƙara samun ɗimbin mabiya da suke komawa cikin wannan jam'iyyar. Bayan wannan komawa da Kwankwaso zuwa jam'iyyar ADC, tuni aka hango shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wata ganawar sirri da tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda lamarin ke bayyana cewa na da alaƙa da siyasa, musamman ta jihar Kano. Bayan tsohon gwamnan na Kano ya yi ganawa ta musamman da tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma tsohon ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru, inda shi ma ake raɗe raɗin cewar ka iya barin jam'iyyar. Dukkanin waɗannan ganawa da shugaba Tinubu ya yi da su a jiya na alamta cewar akwai wani abubuwa da shugaban ƙasa ya tattauna da su da suke da nasaba da siyasa, musamman ta 2027 da ke tafe. Baya ga wannan batu, a jiya an jiyo gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad na bayyana cewa jam'iyyar ADC ce jam'iyyar da take maraba da su kuma take farin ciki da su idan za su shige ta, inda rahotanni suka bayyana cewa gwamnan na iya shiga jam'iyyar a ranar Alhamis. Sai dai bayan fitar waɗannan rahotanni, tun aka hango shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf sun ziyarci gwamnan na jihar Bauchi a yau Laraba, inda shi ma ake bayyana cewar sun tattauna da shi ne akan al'amuran siyasa, musamman don ganin cewar an shawo kansa ya shigo jam'iyyar APC mai mulki. Masu sharhi kan harkokin siyasa na bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai yi farin ciki da shigar Kwankwaso cikin jam'iyyar ADC ba, yayin da magoya bayan jam'iyya mai mulki ke bayyana cewa shigar Kwankwaso cikin jam'iyyar ADC babu abin da zai ƙara musu, waɗuwa za su warwas a zaɓen 2027 da ke tafe. Shin kuna ganin haɗuwar Kwankwaso da Atiku Abubakar, Peter Obi da kuma wasu da jigajigan adawa a Najeriya za ta yi tasiri wajen kada shugaba Tinubu a zaɓen 2027, ko kuma kuna ganin cewar shugaba Tinubu zai haɗa dukkanin waɗannan jigajigan adawar ya yi musu kwaf ɗaya a zaɓen 2027? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a nan.